Al-Imamu Ahmad, Allah ya masa rahama, a cikin littafin shi Al-Musnad ya rawaito hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa: man kanat lahu untha falam ya'idha wa lam yuhinha wa lam yu'thir waladahu alaiha adkhalahu Allahu aljanna. A cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu yake cewa duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da ya mace, sai ya kula da ita, bai birne ta da ranta ba kamar yadda Larabawa suka kasance suna yi a zamanin jahiliya, wannan al'ada ta su mummuna da muka yi bayani. Haka kuma walam yuhinha, bai wulaƙanta ta ba kamar yadda suke rayawa, yadda Allah ta'ala ya ba mu labari, ayumsikuhu ala hunin, shin zai riƙe ta ne cikin kaskanci da wulakanci? To manzo Allah yake cewa idan bai yi haka ba, ma'ana bai tozarta wannan kyauta da Allah ta'ala ya bashi ba, haka walam yu'thir waladahu alaiha, sannan bai fifita 'ya'yan shi maza a kanta ba, bai riƙa ganin cewa ai 'ya'ya maza su kaɗai ne arziki ba, su kaɗai ne abin farin ciki, to Allah subhanahu ta'ala zai sakan ya mishi da gidan aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.